بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب إذا كانوا ثلاثة تقدم الإمام ووقف الآخران خلفه صفا والمرأة تقف خلف الرجال وحدها. Mala ya ce babin da yake magana cewa idan mutane suka zama su su uku ne za su yi sallar jami'i, to sai liman ya wuce gaba, saɓanin yadda aka yi magana a baya in su su biyu ne. Yanzu daga sun kai su uku zuwa abin da ya sama da uku, sai zama liman ya wuce gaba, taqaddama al-imam, su kuma sauran biyun ko abin da ya wuce haka din sai su tsaya bayan liman sai su sahu. Wal mar'atu, ita kuma idan akwai mace a tare da su, taqifu khalfar rijali wahdaha, ita kuma sai ta tsaya ita kadai, wato ainihin a bayan waɗannan biyun da suka yi sahu ko kuma fiye da haka. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز الفاشاني قال أخبرنا القاسم بن جعفر الهاشمي قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود سليمان بن الأشعث قال حدثنا هشام بن عمار وسليمان بن عبد الرحمن ويحيى بن الفضل السجستاني قالوا حدثنا حاتم يعني ابن إسماعيل قال حدثنا يعقوب بن مجاهد أبو حرزة عن عبادة بن الوليد بن عبادة بن الصامت قال رضي الله عنه: أتينا جابرا، إيش منذ وترانا وجن جابر، يعني ابن عبد الله، yana nufin Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Qala, sai Jabir yake ba su labari cewa sirtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi gazwatin, mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani yaƙi da ya je. Faqama yusalli, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tashi yana sallah. Wa kana alayya burdatun, ni kuma na sanya wani gwado, wani tufafi mai zane-zane a jiki. Dhahabtu ukhalifu baina tarafaiha, to ina so in bi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sallah, sai nazo ina ta ƙoƙarin daura shi ne, sai nazo na kwanci shi, ina ta ƙoƙarin yanda zan jefa wani ɓangaren sa akan kafadata, ya zama na tufafin ya faro tun daga kan kafadata ya tafi har ƙasa. Falam tablugh li, sai zama tufafin saboda ƙarancin sa ba zai yiwu ya rufe tun daga kan kafadata har ƙasa ba. Wa kanat laha dababun, ita kuma wannan tufafin an mata cin baki, an lanyace ta. Fanakastuha, sai na juya ta. Thumma khalaftu baina tarafaiha, sannan sai na canja wato gyaffanta don ya zama na ta iya rufo min daga kan kafaɗan zuwa ƙasa. Thumma tawaqastu alaiha la tasqut, sai na saka haɓata na danne ta a kirjina haka kenan, shine tawaqasa. Sai sa haɓarsa ya danne tufafin batun da ya ratayo shi a wuyansa, sai sa haɓarsa ya danne shi haka dan kar ya faɗi. Thumma ji'tu hatta qumtu an yasari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo har na tsaya gefen wato ɓangaren hagu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha bi yadi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna. Fa adarani hatta aqamani an yamini, ya juyo da ni har sai da ya dawo da ni damansa. Fa jaa Ibnu Sakhrin, sai Ibnu Sakhar ya zo. Wannan ba dan a martabar sahabbai ba ne, mana a mataki ne na sahabbai, to sai a ce malamin yayi tadlisi ana. Domin Ibnu Sakhar, duk lokacin da aka magana Ibnu Sakhar, wa ake tunawa? Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi ko? To kaga wannan ake tunowa, kuma anan kuma ba shi ake magana ba. Na ana magana Abu Abdullah Jubar bin Sakhr al-Ansari, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka zo suka halarci bai'atul aqbal ula, lokacin da aka fara ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yadda zai hijira daga Makka ya koma Madina. Saboda haka ba Ibn Sakhar ad-Dawsi Abu Huraira ba ne ba.
To shi ma sai ya zo, hatta qama an yasarihi, ya zo ya tsaya shi kuma a ɓangaren, wato fa akhadha bi yadi fa adarani hatta aqamani an yamini, fa jaa Ibnu Sakhr hatta qama an yasarihi, fa akhadhana bi yadihi jami'an hatta aqamana khalfahu. Sai tunda ya ga shi wannan a damansa, shi kuma sai ya koma ɓangaren hagu sai ya tsaya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su sai ya kama su, sai ya ja su da baya, ya haɗa su a bayansa su yi sahu, tunda yanzu sun zama su uku. A da su biyu haka ne tsarin, amma yanzu tunda sun zama su uku, to sai zama tsarin ya canja kenan, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam za su koma. Wa qala, sai ce wa ja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yarmuquni, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ta kallo na haka nan, mana yana kallo na ta gefen ido, yana nuna alamar wani abu da yake so na yi kenan. Wa ana la ash'ur, ni kuma ban lura ba, ban lura cewa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kallo na, yana so ya ja hankali na akan wani abu ba. Thumma fatintu bihi, sai a hankali sai na lura cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kallo na kenan, akwai wani abu da ya faru, ko yake son ya ja hankali na kai, ko yake so ya nusar da ni. Fa ashara ilayya an ittazir biha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya min ishara cewa yadda ne ɗin nan akwai takura, tufafin ya danne shi haka nan da haɓansa a kirjinsa, kaga ba zai sa ya kuma wato rankwafa dan ya samu ya iya danne wannan tufafi. So sallama ba zai sami wato nutsuwa a cikin ta yadda ya kamata ba. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma shi bil mu'minina ra'ufur rahim, sai ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa ishara cewa wato ya daura shi a matsayin gyauto. Falamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah, qala ya Jabir, sai shi ya kai Jabir bin Abdullah. Qultu, Jabir da yake rawaito hadisi ya ce sai na ce labbaika ya Rasulullah, amsawarka su kuma amsawarka daɗi amsawarka, shine ma'anar labbaik. Labbaik, in an ce labbaika ana nufin amsawa kan amsawa kan amsawa. Ba za ka ce labbaika guda ɗaya, amma ita tana nufin kai ta faɗa, kai ta faɗa, kai ta faɗa. Shi yasa ake wa Ubangiji madaukakin sarki labbaika Allahumma labbaik. To yana girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai ce na'am, wannan sau ɗaya kenan, amma labbaika amsawarka, sannan kuma amsawarka, ina ƙara amsa maka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idza kana wasi'an fa khalif bayna tarafai, yadda kaso kai ɗin nan, to in tufafin yana da yalwa da zaka iya ka naɗo shi akan kafaɗarka kuma ka ɗaure shi a jikinka, to yi haka din, hakan yana da kyau. Wa idza kana dayyiqan, amma in ya zama tufafin mai kunci ne, ba isasshe ba ne, fashdidhu ala hiqwaqa aw haqwika, wanda duk gaba ɗaya ana karanta bil fath, ana karantawa bil kasr. To sai ka ɗaura shi a kugunka, mana ba sai ka sako shi tun daga kan kafaɗarka ka rufe ba. Shi sa malamai da yawa waɗanda suke ganin cewa wato namiji in zai yi sallah, in dai ya rufe al'auransa, sallarsa ta yi, ɗaya daga cikin dalilan da suke kafa hujja da shi kenan. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن هارون بن معروف عن حاتم بن إسماعيل قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس رضي الله عنه أن جدته مليكة. أنس بن مالك رضي الله عنه yake cewa kakarsa Mulaika da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ta'amin, ta gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan wani abinci sana'atuhu da ta girka ta tanada. To malaman hadisi sun tattauna, sun ƙari junansu ilimi dangane da cewa wannan damirin yana komawa wajen waye, anna jaddatahu, kakawa Anas bin Malik. Haka da yawa malamai suka faɗa, amma Ibn Abdul Barr da Imam Nawawi a cikin Sharh Muslim suka ce a'a, Damirin nan ba kan Anas yake komawa, damirin yana komawa kan shi Ishaq ne, domin a gaba za mu gani cewa wannan wadda ake magana ɗin Ummu Sulaim ce. Ummu Sulaim ko ba kaka Anas ba ce, babar Anas. Sai saboda haka shi Ishaq ɗan Abdullah, Ishaq bin Abdullah, shi Abdullahi ɗan uwan Anas bin Malik ne na uwa, domin mahaifiyarsa Ummu Sulaim da tana auren Malik bin Nadr, shine mahaifin Anas. Daga baya da suka rabu kuma ta zo ta auri Abu Talha, shi kuma shine mahaifin Abdullah, wanda shi kuma ya haifi Ishaq ɗin nan. Saboda haka kaga wannan wanda ake magana sai ta zama kaka ga Ishaq. Saboda haka sai a ce wannan jaddatahu ɗin damir yana komawa ne kan Ishaq, ba kan Anas ba, don ita Ummu Sulaim uwa ce ga Anas. To sai sauran malaman ko masana yaren Larabci ce, to ina ka'idar da ake cewa ad-damiru ya'udu ila aqrabi madhkurin, ko? Sai ce ai yawancin malamai musamman na addini sun kara sun ce idan lam yusrifu sarifun, idan wani dalili bai zo ya kautar da shi ba. Ana yin akwai wani dalili da zai kautar da shi, ba dole ba ne ba. Shi sa suka ce hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu alayhi. Wai da a ce mutane za su san irin alkhairan da yake cikin kiran sallah da kuma sahun farko, sai ya zama da ba za su iya samun sa ba sai in sun yi ƙuri'a, wanda ya ɗauka cewa zai yi ya zama shi zai yi. Da sai sun san alkhairin, da sai sun yi ƙuri'a. To alkhairin ne annida ko as-saff al-awwal? Law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu lastahamu alayhi. Akan me? Ila al-mazkurain da sai ce lastahamu alayhi, ma lastahamu alayhi, wannan ɗaya ne. To in aka ce malamai suka ce a wannan ka'idan za a bi, الضمير يعود إلى أقرب مذكور، النداء والصف الأول. Sai ce wanne ne kenan صف الأول? Imam al-Qurtubi ya ce kalla, ya ce yana ai ba dole ba ne wannan ka'ida ne. Yace an ce ai idza lam yusrifu sarifun, in wani abu bai zo ya kautar ba. A nan kuma safful awwal mutane nawa ne suke samu su shiga? Suna da yawa. An ba mutum ɗaya ne. Yace saboda haka kaga in ana magana ai sai an sami wanda zai yi ƙuri'a, ai ƙuri'a a samu wanda zai yi. Kaga ba magana safful awwal ba ne, abin ya fi dacewa ya zama menene? Annida. Aka ce to ka'ida fa, ya ce ka'ida da ma an ce idan wani abu bai zo ya gifta, an ce wato ba za a yi amfani da wannan ka'ida din ba. To anna jaddatahu Mulaika, haka aka fi karantawa Mulaika, amma wasu na karanta Malaika bi fati bin mim ko Milaika, kamar yadda Imam al-Qadi Iyad ya karanta. دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعته. Ta gayyaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta shirya masa wani abinci. Fa akala minhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya amsa gayyatan kenan, ya je ya kuma ci abincin. Thumma qala, sannan sai ya ce qumu fali usalli lakum, ku tashi in muku sallah, in jagorance ku sallah. Wannan zai iya zama saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a gidan, kaga wannan gidan ya sami albarka mai yawan gaske, zuwan sama gidan albarka ce, ballantana kuma a ce yayi sallah. Wasu kuma suka ce yayi haka dan su mata ba gano shi suke sosai a cikin masallaci su ga yadda yake sallah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya girmama ita wannan wadda ya je gidanta akan cewa bari yi sallah ma a gidanta ta ga yadda ake yin sallah kuruku. Qala Anas, sai Anas ya ce fa qumtu ila hasirin lana qad swadda min tuli ma lubisa. Yace sai na yi maza na tashi na je na ɗauko wata tabarma da muke da ita, amma wannan tabarman ta ma yi datti saboda daɗewa da ake zama da ake akanta ko amfani da ake akanta. Nan lubisa mana yadda ake amfani da ita.
Shi sa malaman Malikiya a ka'idansu shine inda mutum zai rantse cewa ba zai sake sa wani tufafi ba, idan ya shimfiɗa tufafin ya zauna sai kafara. Saboda wannan hadisi suka ce ai shimfiɗa ma zama a kanta sunansa lubs. Saboda haka idan in ya ce ya rantse la Albasu hadha thawba abadan, na rantse ba zan sake sa wannan tufafin ba har abada, sai shimfiɗa ya kwanta, sai shimfiɗa ya zauna, to kafara ta kama shi. Shi suka ce kuma duk waɗanda aka hana amfani da alhariri to haramun su shimfiɗa ko a sa musu a kujera ko a sa musu a gado ko a zanin gado da shi su kwanta, domin wancan haramcin da aka hana na lubsul harir. To gashi nan kuma nan Anas yana cewa min tuli ma lubisa, saboda tsawon yadda aka yi amfani. Kenan amfani da shimfiɗa a Larabci ana kiransa lubs. Fa nadahtuhu bima'in, sai Anas ce sai na je na yayyafa masa ruwa. Wannan yayyafa ruwa da yi, malamai su masu anan sun ƙari junan su ilimi akan cewa menene hikimar da yasa Anas bin Malik radiyallahu anhu ya yayyafa wa wannan tabarmar ruwa. Sai wasu suka ce, malaman Malikiya suka ce abin da yasa saboda an yi amfani da ita an daɗe, akwai koyuwar ko akwai wani abu wanda yake na najasa a jikinsa, shi yasa sai Anas bin Malik radiyallahu anhu sai ya yayyafa ruwa. To kuma a Malikiya kaga akwai nadh, akwai maganan yayyafa ruwa abin da ya shafi najasa. Wasu malaman da ba su ganin wannan, ba su ganin cewa ɗaya daga cikin abin da ake yi na tsaftace najasa shine yayyafi, su waɗancan suna da hadisin Umar bin Khattab. Amma sauran malamai suka ce a baya daga cikin hanyar da ake wato iji ko a kawar da najasa yayyafa ruwa. Wasu malaman ba suka ce ai yayyafa ruwa ma yana ta'azzara najasan ne, saboda idan najasa ta tsinsu a waje ɗaya, biyu, uku, sai ka zo ka yayyafa ruwa, sai ta yi sai ta yi naso. Maimakon da yadda take ɗan ɗugul-ɗugul waje ɗaya biyu ne, idan ka yayyafa mata ruwa sai ta yi sai ta yi naso ta barbaza. Saboda haka suka ci su a ganin su ma inda najasa a guri ko baka san inda take ba, da ka yayyafa ruwa, in ka yayyafa ruwa ma ka ƙara ta'azzara ta. Suka ci to me yasa, ina hikimar da Anas bin Malik ya yayyafa ruwa? Suka ce saboda tabarmar kaba ce, ana so tabarmar ta yi laushi dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin zama a kanta. Wannan abin da ne tattauna ne wato ainihin tsakanin malamai. Fa qama alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya akan wannan tabarmar. Wasafaftu ana wal yatim wara'ahu, ni kuma da wani maraya da yake a gidan ana kula da shi, sai muka yi sahu a bayanta. Wannan marayan ana ce masa Dumair bin Sa'ad al-Himyari, shine sunan shi wannan marayan da yake gidan su Anas. Sai ni da marayan sai muka yi sahu a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahallin shahid ke. Wal ajuzu min wara'ina, ita kuma tsohuwa dattijuwa sai ta yi sahu a bayan mu. Fa salla lana rak'atayn, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana sallah, ya jagoranci mu sallah raka'a biyu. Thumma sarafa, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. قال أخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الحلال قال حدثنا أبو العباس الأصم وحول السند. Shine yana da sanadi guda biyu kenan, yanzu ya kawo wannan, wani ya koma kan ɗin ya zo da shi ko. Wa akhbarana Ahmad bin Abdullah as-Salihi wa Muhammad bin Ahmad al-Arif qala, duk su biyu suka ce akhbarana Abu Bakar al-Hiyari حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة، لقى إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة، أنه سمع عمه أنس بن مالك، ياجي أمنسا أنس بن مالك يقول ينا تشيوى صليت أنا ويتيم لنا، من يصلى ني da wani maraya da yake gidanmu.
Khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi baitina, a gidanmu, wa Ummu Sulaimin khalfana. Yace a lokacin kuma Ummu Sulaim tana bayan mu. Don haka kaga wannan sai fassara wancan, shi sa malamai suke cewa ga abin da ya faru a can. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن عبد الله بن محمد عن سفيان، وروي عن موسى بن أنس عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى به وبأمه أو خالته. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci sallah da shi da mahaifiyarsa ko gwaggonsa. Qala fa aqamani an yamini, sai ya tsayar da ni a damansa, wa qama al mar'ata khalfani, sai ya tsayar da kuma macen a bayana. Qultu, malamin ya ce Abu Ja'far kenan al-Baghawi rahimahullah. Wa fil hadith dalilun ala taqdim ar-rijali ala an-nisa'i fil mawqif. Wannan hadisin yana nuna cewa in aka zo za a yi sallah, ana gabatar da wato maza ne a farkon sahu kafin mata. Wa anna sabiya yaqifu ma'a rijal, idan kuma akwai yaro, shi kuma sai ya tsaya a cikin maza, ba ya tafi wajen, in dai yaron ya hankalta. In yaro ne ƙarami, ya tsaya tare da mahaifiyarsa shi irin wanda yake zai kuka, ba zai ma yiwu ya zo ya zauna a cikin sahu ba. Amma wanda yake mumayyaz, wanda ya zama yana da hankali, ya san sallah, ya san sahu, zai tsaya a cikin sahu, ba zai ana cikin sahu ya tafiyan sai ya bar ya zama da ya la'anta sahun ba. To wannan sai ya zauna, sai ya shiga tare da maza, ya tsaya tare da su. Li'annahu yajuzu an yakuna imaman lirrijal. Daga in mumayyiz ne ko bai balaga ba, ya halatta ya ja maza sallah. Qultu fa in kathura ar-rijal was-sibyan, idan kuma maza da yara suka yi yawa fa, ya taqaddamu ar-rijal, sai zama an maza din su ne aka fara sawa a sahun farko, thumma sibyan, sannan kuma sai a sa yara, thumma niswan, sai kuma a sa mata. Lima ruwiya an Abi Malik al-Ash'ari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam aqama as-salah. Saboda abin da aka rawaito daga Malik al-Ash'ari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tada sallah, fa saffa rijal, sai zama wato ainihin yayi sahu, maza kuma sun yi sahu a bayansa, wa saffa khalfahum al-ghilman, yasa kuma ma yara su yi sahu a bayan maza din. Thumma salla bihim, sai kuma ya jagorance su sallah. Wa ala hadha al-qiyas, akan haka kenan, idza salla ala jama'atin min al-mauta, idan liman zai sallaci mamata da mutane suka rasu, aka zo za a yi musu sallah, ya halatta a haɗa su gaba ɗaya a yi musu sallah. Ba sallah ba ma, har kabari ma ya halatta idan zai zama da wahala a haka kowa kabarinsa, ana iya musu wato kabari jama'i, a haɗa su gaba ɗaya. Amma akwai tsarin da za a bi wajen haɗawa. To in za a yi musu sallah, ya ja'alu afdalahum mimma yalil imam, sai a sanya mafificin su ya zama shine a farko wanda yake a gaban liman. Fa yakunu ar-rajulu aqrabahum minhu, sai zama wato ainihin namiji aka fara sawa wanda yake da waccan daraja. Thumma sabi, sannan idan akwai namijin kuma ko da yaro ne, sai a sake wato ainihin a biyo da shi. Thumma al-khunfa, sannan kuma sai a shigo da khunfa mushkil, wanda shine ake ce masa da Hausa mai mata maza. Wannan wata matsala ce tana cikin matsaloli na ƙarshe-ƙarshe da muka tattauna ta da malam, Allah ya gafarta masa, akan cewa yanzu ilimi ya kawo cewa likitoci sun tabbatar da cewa wato babu wani kunsa. Duk wanda aka haife shi, ana iya haifar yaro da halitta biyu, ta namiji da ta mace. Amma in aka je su za su duba su ga menene abin da ya fi yawa kai a jikinsa. A can baya ka gane cewa duba ta ina yake fitsari, sai suka ce a ba wannan ba ne ba, akwai abubuwa na halittar da za a duba a ga wanne ne suka fi ƙarfi a jikinsa, domin in ba haka ba ana iya samun matsala. Wani lokacin ko da a ce yana yin fitsari ne ta halittarsa ta namiji, ana nan ana nan, idan wasu ƙwayoyin halitta na mata ne suka fi yawa a jikinsa, yana nan ana kiransa da suna namiji Zaidu, yana fara girma kuma sai nonuna su fito masa, kaga an sami matsala. So saboda haka ana iya zuwa a duba a bincika a ga cewa wane ɓangare ya fi ƙarfi, wane irin ƙwayoyin halitta ne a jikinsa. Saboda haka suka ce ai yanzu an ce babu kwanta, saboda in an duba za a ga ina ne ya fi masa ƙarfi, sai a yi masa aiki ta yadda za a kawar da ɗaya ɓangaren. Ce saboda haka yanzu za a ce ba hukuncin kunsa mushkil. Ya ce to idan ba hukuncin Yaushe aka fara yin wannan bincike, ko yaushe binciken nan ya fito? Ce ai ba daɗewa bincike. Ce to shekara 1400 da wani abu da shari'a ta zo, za a zauna a jira hukuncin khunsa ne har sai yanzu da likitoci suka yi bincike? Ya ce kuma waye tabbatar muku da cewa binciken an gama? Bincike nawa ake yi, a ce kaza da kaza, gobe a ce a ashe kuskure ne. Ce wannan bincike din kuskure ne, ashe ga yanda al'amari yake. Saboda abu ne na ɗan adam, ɗan adam kuma in yayi abu zai iya yiwa ya zama da yayi kuskure, ko ya zama abin daidai ne a wani lokaci, amma wani lokaci kuma in ya zo wannan abin ya zama wato ainihin ba daidai ba ne. To sai a saka shi. Thumma al-mar'a, sannan sai a saka kuma mace. Fa in dufinu fi qabrin wahid, idan ya zama buƙata ta kama cewa za a binne su ne a kabari guda ɗaya, yuqaddam afdaluhum ila al-qibla. To yanzu sai a canja kuma, kaga da kusa da liman aka fara sa wanda yake wancan mafi girman namiji, amma yanzu sai ce sai a fara gabatar da afdaluhum ila al-qibla, shine zai zama can gaba kenan. Fa yuqaddamu ar-rajulu thumma as-sabiyyu khalfahu thumma al-khuntha thumma al-mar'atu akhir. Sai zama an fara sa namiji wanda ya fi kowanne falala, sannan wanda ya biyo shi, sannan yara, sannan sai zama wato ainihin mace a sanya ta a ƙarshe. Wannan duk gaba ɗaya yana nuna irin martaba da kiyayewar da musulunci ya tanadar wa mata, cewa mace musulunci yana kiyaye ta, yana kiyaye al'auranta ba tana raye ba kawai, har bayan ta rasu. Shi sa wata matsala mai ban mamaki cewa aka ce idan za a yi wa mace sallah, idan za a yi wa namiji sallah, liman ya tsaya a daidai kansa, shine sunna. Idan za a yi wa mace sallah, liman ya tsaya a tsakiyarta. Ce ina hikimar da aka ba da wannan abin? Aka ce hikima shine shi namiji babu damuwa, amma mace ana so ya zama liman ya zo tsakiyarta don ya kare ta daga idan masallata. Ba ta gashi ta rasu ana mata sallah, an lulluɓe ta komai, amma aka ce liman ya zo ya tsaya a tsakiyarta ya kakkare ta, kar ya zama waɗansu da suke sallah din a baya ma idan su ya kai kan abin nan kanta a lokacin da take kwance a cikin makara. Wa hadha alladhi dhakarnahu qawlu amati ahli al-ilm. Yace wannan abin da aka faɗa, wannan bayanin da aka shine mafi yawan, mafi rinjayen malamai abin da suka tafi akai kenan. Annal imama, magana ita ce cewa liman idza salla bi rajulaini, idan liman yayi sallah da mutane guda biyu, ya taqaddam alaihima, to zai wuce gaban su ne ya tsaya. Wa ruya an ibn Mas'ud, amma an samu cewa daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu annahu salla bi Alqama wal Aswad. Abdullahi dan Mas'ud sun yi sallah da shi da Alqama da Aswad, su uku kenan ko. Fa aqama ahadahuma an yaminihi, sai ya tsayar da ɗaya a damansa, wal akhar an yasarihi, ɗayan kuma a hagunsa. Wa rawahu an annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma ya rawaito hakan daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka ce dangane da Abdullahi dan Mas'ud, dama yana da wasu mas'aloli nasa wanda malamai ne kawai suke iya su gano dalilan. Ce wannan mas'ala din idan ta faru to yayi akwai wani dalili, kamar yadda wani malami ya faɗa cewa a lokacin nan wato ainihin yana cikin rashin lafiya ne, su kuma sun dage cewa shi zai musu sallah, so yana buƙatar ya sami support daga damansa da hagunsa, saboda haka sai ya tsayar da su haka. Shi yasa iya wannan hadisin cewa yayi hakan ya inganta, amma cewa ya rawaito hakan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai inganta ba, bai inganta ba. Dan da ya inganta kaga ya zama hujja kuma ya zama wato ainihin shari'a, za a iya yin haka ne. To amma tun da wannan bai inganta ba, sai zama dole a nemi dalilin da ya sa Abdullahi dan Mas'ud ya aikata wato ainihin wannan abin. Abubuwa da dama da ake kasa fahimta na Abdullahi dan Mas'ud, sau da yawa rashin sanin wato me yasa yayi haka ne. Ga ka gani qira'an sai aka ɗauko a sai ta ganin wasu abubuwa kamar na ƙari ma a ciki, amma malamai suka ce da yawan su wannan bayanai ne ike rubutawa a cikin littafin, bayanin yadda zai fahimta ko yadda ya samu fassara aya din, sai ya rubuta, sai ya ƙara. To saboda haka daga baya kuma da aka ɗauko wannan littafin Qur'anin nasa, sai a ga wasu kalmomi a ciki wanda ake ganin cewa ba sa cikin mushafi wanda yake tabbatacce, wanda aka yi ijma'i a kansa. Sai malamai suka ce duk waɗannan abubuwan da kake gani a cikin mushaf na Ibn Mas'udin, ya rubuta su ne fassara dan shi ya gane. Saboda ba za ka ce wasu malaman sun soki ya zama ma a ce wannan ƙira'a a ce wajen Ibn Mas'ud a yana cewa wa kana wara'ahum malikun zalimun ya'khudhu kulla safinatin salihatin ghasba. Wannan ya faɗi yayi wannan kare-karen ne saboda in ba haka ba ai ayan ya tana da wahalar ka fahimci me ake so a faɗa. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. To wara'ahum malikun, akwai a gaban su, tunda wara tana ɗaukan baya, tana ɗaukan gaba. To a gaban su akwai wani sarki da yake kama kowace wato jirgin ruwa ya kwaci. To duk da haka me isa shi wannan ya fasa jirgin ruwa? To kaga in ka karanta kiran Ibn Mas'ud sai ka gane, ya ce wa kana wara'ahum malikun zalimun ya'khudhu kulla safinatin salihah ghasba. Idan bata zama kwarbabbiya ba, idan bata zama tana da wata illa ba, sai ya ƙwace. Saboda haka wannan da aka yi mata illa ba zai ƙwace ta ba kenan. To kaga wannan fassara ne wanda in ka karanta da kiran sai ka sami istinas, ka gane abin da wannan aya din take faɗa. Babu idza waqafa al-imam fi makanin Arfa. Babin da yake magana akan idan liman ya je ya hau kan wani tudu, kan wani dakali, yana jagorantar mutane sallah. قال أخبرنا عمر بن عبد العزيز قال أخبرنا القاسم بن جعفر قال أخبرنا أبو علي اللؤلؤي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا أحمد بن إبراهيم قال حدثنا حجاج عن ابن جريج أخبرني أبو خالد، أبو خالد ياباني لابادي، عن عدي بن ثابت الأنصاري، لقى عدي بن ثابت الأنصاري قال يتي حدثني رجل أنه مع عمار بن ياسر. Wani mutum ya bani labari lokacin suna tare da Ammar bin Yasir bil Mada'in, a wani gari da ake ce masa Mada'in. Wannan Mada'in shine headquarter Furs, Farisa. A yanzu yana cikin ƙasar Iraki, kamar mil 25 daga Baghdad. Birni ne wanda yake yin shuhura, ya tashi inda Kisra ya zauna. Daga a duniya ana maganin Kisra, to inda ya zauna shine ake ce masa Mada'in. Wasu ce an ce masa Mada'in ne saboda garuruwa guda bakwai ne aka haɗe su suka zama wannan birni ne. To yana wannan garin, yace muna a Mada'in, wani mutum ya bani labari a Mada'in, fa uqimat, muna fa uqimat as-sala, da aka tada sallah, fa taqaddama Ammar, sai Ammar ya wuce gaba zai jagoranci sallah. Wa qama ala dukkanin yusalli, sai ya hau kan wani dakali yana sallah, yana jagorantar sallah. Wan nasu asfala minhu, ga mutane kuma a kasansa. Fa taqaddama Hudhaifa, sai Hudhaifa yayi gaba, Hudhaifa bin al-Yaman sai yayi gaba. Fa akhadha ala yadayhi, ya kamo hannunsa. Fattaba'ahu Ammar, Ammar bai wata gaddama ba sai biyo shi. Hatta anzalahu Hudhaifa, har sai da Huzaifa ya sauko da shi daga kan wannan tudu. Falamma faraga Ammar min salatihi, da Ammar ya idar da sallarsa, qala lahu Huzaifa, sai Huzaifa bin Yaman ya ce masa: alam tasma' Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ba ne, idza amma ar-rajulu al-qauma, idan mutum ya jagoranci mutane a sallah, fala yaqum fi maqamin arfa'a min maqamihi, kada ya hau wani tudu wanda yake tudun ya fi nasu, kada ya je hau da kalisu suna ƙasa, aw nahwa zalika, ko abin da ya kama da haka. Qala Ammar, sai Ammar ya ce: bi dhalika taba'tuka, ai shi saka ga na biyo ka. Ka gani yadda duk lokacin da gaskiya ta zo kenan, kowa zai iya ya manta, kowa zai iya yin kuskure, kowa zai iya ya zame, kowa zai iya ya zama wato wani abu ya zo ya kubuce masa ya manta. To amma illan ba a nan take ba. Inda illan take shine a ce maka ga gaskiya, ko ka ga gaskiya ɗin, amma ina ya sa ka ci gaba da zama akan gaskiya, akan ƙarya.
Me da ake bari, mi'izun mi'izun wa in tarat. Wasu mutane guda biyu ne suka yi musu, sun hango wani abu can nesa, sai ɗaya ice wacce akuya ce waccan, sai ɗayan ya ce a'a, ba akuya ba ce ba, ungulu ce, ungulu ce waccan. Ce wannan ce akuya ce, wannan ce ungulu ce. To mu je mu gani mana a ga mece ce. Sai aka tafi, ana tafiya, ana tafiya, shi abin da ya hango mutane suna tafiya, sai faffaffafa sai ya tashi sama. Yanzu me wannan da yake can ce mi'izun mi'izun wa in tarat, akuya ce ko ta tashi. Shine ga gaskiya ta bayyana, ta tashi sama, kuma har yanzu ina akuya take tashi sama? Amma in mutum ba gaskiya yake nema ba, duk abin da ya gani yana da akan abin da. Amma wanda yake neman gaskiya, ba wanda za a ce ba zai iya yin kuskure ba, ba wanda fahimtansa za ta iya zama ba daidai ba. Ka ga abu ka fahimce shi kuskure, amma in dai da gaske kake yi, neman fahimta kake yi, neman gaskiya kake yi, to Allah zai haska maka kuma za ka ga gaskiya. Yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, isa a wata riwaya ma ya ce baka ga na biyo ka ba, ai shi isa ban tsaya ba, shi isa ban dage ba, tunda wannan abin ya sa na tuna. Yace lidhalika taba'tuka hina akhadhta alayya ala yadi aw ala yadi. Yace shi isa ai na biyo ka da na ji ka kama hannuna. Wa ruya an Abi Huraira annahu salla fawqa zahri al-masjid bi salati al-imam fil masjid. An rawaito kuma cewa Abu Huraira ya yi sallah, wato da sallan liman, ya bi liman sallah a lokacin kuma ya hau kan wato ainihin wani gini na masallaci. Shi sa kaga wannan babu damuwa dan an yi masallaci hawa ɗaya biyu ko, saboda gashi wannan ba liman ake magana ba, ana maganan mamu ne. Shi kansa liman, malamai sun ce idan inda ike ɗin ba shi kaɗai ba ne, ya zama inda yake an ɗan yi wani dalili ko wani tsari na ginin masallacin ya kawo cewa wurin da liman yake za a yi masa ɗan tudu haka nan, to in akwai sahu ɗaya ko biyu a tare da liman ɗin babu komai. Inda illar take zama liman shi kaɗai kwal akan can tudu, saboda lokacin da aka zo sallah, ko wane ne kai, ko liman ne kai, ko gwamna ne kai, ko sarki ne kai, ko waye da waye da waye, in ka zo masallaci kuma ka zo gaban malakutin da ya fi na kowa. Bisa Imam Sha'arawi, Allah ta'ala ya ji kansa, ɗaya daga cikin manyan malaman da malam yake sauraron su fiye da kowane malami, yana tashi ƙarfe 3n dare, akwai tashan Annas tana saka Sha'arawi, wannan shirin nasu baya wuce shi, sai ya saurari shi, yana gama ya ce Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. To duk gaba ɗaya Allah ya ji kansu da rahama. Imam Sha'arawi yake cewa idan muka zo masallaci, duk abin da muke da shi na muƙami da ilimi da koma menene, muna cire shi ne tare da takalminmu. Kana cire takalminka, to ka cire muƙamin, saboda yanzu za ka shiga gidan wa, ɗakin wa, malikil mulki. Saboda haka sai yake cewa sai mu cire takalman mu da abin. Saboda haka shi sa ba a son a yi wani abu wanda wani zai ji cewa shi na musamman ne, shi shi kadai ne, shi kaza. A ce inda wasu mutanen a tare da shi babu laifi, sai zama wato an yi wannan. To ina kuma idan aka zama inda liman yake kuma yayi kasa fa, kwari, sai aka ce shi ma bai halatta ba, shine saboda a ciki an wulaƙanta liman kenan. Duk kuma ga mu a sama, shi kuma yana can kwari ana abin nan ɗinsa. Amma in ya zama wani dalili ne da liman yake so ya nuna wa mutane yadda ake gudanar da wani rukuni na sallah, wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai saboda ka zai iya hawa kan wani abu don mutane su gano shi, ya ga yadda su ga yadda ake yin ruku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Sai dai aka ce hakan ba zai zama wani abu da za a yi ta maimaita shi ba, domin wannan din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a rayuwarsa sau ɗaya ita bai. Saboda haka ba koyaushe ne za a zo ana ta a wato aiwatar da shi hakan nan. قلت وأخبرنا عبد الوهاب بن محمد الكسائي قال أخبرنا عبد العزيز بن أحمد الخلال قال حدثنا أبو العباس الأصم قال أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا ابن عيينة قال أخبرنا الأعمش عن إبراهيم عن الهمام قال صلى بنا حذيفة على دكان مرتفع. حذيفة يا من صلى akan wani tudu, ya hau kan wani dakali. Fasajada alai, sai sujjada.
Fajadabahu Abu Mas'ud, sai Abu Mas'ud ya jawo shi. Fataba'ahu Hudhaifa, sai Hudhaifa ya biyo shi. Falamma qada salata, da ya idar da sallah, qala Abu Mas'ud, sai Abu Mas'ud ya ce: alaysa qad nuhiya an hadha? Ba an hana yin irin haka ɗin nan da kai ba? Fa qala lahu Hudhaifa, sai Hudhaifa ya ce: alam tarani qad taba'tuka? Ce ba gana biyo ka ba da yi musu ba. Sai aka ce to a can Hudhaifan shi ya janyo abin nan, amma to anan kuma aka ce shi yayi, sai aka ce eh, shine yayi shi abin ya faru a kansa, ya manta yayi. To kaga ai kai ma in aka yi sai ka kuma bai kamata kai ka manta ba. Saboda haka da ya ga shi yayi an gyara masa, da ya ga wani wanda yayi shi ma shine aula min babi aula yayi wa wani gyara, saboda shi ma yayi an gyara masa. Qultu, malami yace: wa law waqafa al-ma'mum ba'idan an al-imam, da mamu zai tsaya nesa da liman, wa huma fi masjidin wahidin, amma suna masallaci ɗaya, jaza, ya halatta. Salla Abu Huraira ala saqfi al-masjid bi salati al-imam. Abu Huraira yayi sallah, ya hau kan rufin masallaci yayi sallah, ya bi kuma limamin sallah. Qala al-Hasan: la ba'sa an tusalli wa bainaka wa bainahu nahrun. Ci ba laifi in kai sallah ka bi liman, tsakaninka da shi akwai wato ainihin kogi da mai wucewa. Wa qala Abu Mijlaz, Abu Mijlaz yace: ya'tammu bil imami wa in kana bainahu tariqun. Zai iya yin koyi da liman, ya bi shi ko da a tsakaninsu akwai hanya, aw jidarun, ko wani bango, idan sami'a takbir al-imam, inda yana jin kabbarar liman. Wa jawwaza Ata an yusalli bi salati al-imam man alimaha wa in ba'uda. Ata bin Abi Rabah shi yana ganin in dai mamu yana jin abin da liman yake yi, to yana iya ya bi shi sallah ko da tsakanin su liman din akwai nisa. Wa ajaza Shafi'i wa idza jama'aha masjidun wahid. Imam Shafi'i ce in dai a masallaci ɗaya ne, suna cikin masallaci ɗaya, ma'budul imami anil ma'mum, ko da shi liman din yayi nesa da inda mamu yake. Wa ikhtilaful bina'i bainahuma, ko da akwai wasu gine-gine a tsakaninsu, idan alima salatal imam, in dai ya san me liman yake gudanarwa na sallah. Wa in kana fi sahara, idan ma a wani filin Allah ta'ala ne, fa ajaza, yace ya halatta, idan kana bainahuma 300 zira, in dai tsakaninsu bai wuce kamu 300 ba. Dira shine wannan, shine ma'aunan shari'a. Shari'a tana da ma'aunanta da take auna nauyi, abin nan a ce abin nan nauyin abu kaza mithqal zahab, mithqal 20, ko kuma akwai abin da ake wato auna yawa, kama a ce sa'i, a ce mudu, a ce wusuki. Wannan ma'aunai ne na shari'a. To akwai abin da kuma shari'a kuma take auna faɗi da tsawo, shine a ce zira'i. Kafin zira'i akwai ɗani ko shibir. Kafin shibir ma akwai anmula. Yace lam yakhruj minha qaida anmula, bai fita daga shi ba ko da kwatankwacin tsawon gaɓar ɗan yatsa guda ɗaya. Sai bayan shi kuma sai a zo shibir, ɗani ɗaya, sai kuma a zo zira, kamu da ake yi da abin nan, sai kuma me, sai gaba ba shine a buɗa, mutum ya buɗe hannayensa. Wannan shine wato abin nan. To yace in dai bai wuce 300 zira ba. Wa in waqafa fi darin mamluka yushtaratu ittisal as-saf min al-masjid bil mulk. Idan kuma ya zama yana gidansa ne ko yana wajensa ne a zaune, to sharadi shine ya zama wato sahu ya kai inda yake din, inda gidan nasa yake. Saboda me? Saboda wato abin nan kare zama mutane suna zaman su a gida ko suna zaman su a shagon su su yi sallan su. Wannan zuwa masallacin yana da amfani da yawa, bayan kai da kanka ma amfanin da zaka yi cewa kasratul khuta ila al masjid, takun da zaka samu na lada da goge zunubai da zaka samu zuwa masallaci. Baya ga wannan kuma kaga zaka zo ka haɗu da ƴan uwanka, zaka zo ka ji karatun Alqur'ani, zaka zo ka gaisa da abubuwa da dama wanda mutum zai wato ainihin amfana.
Waɗanda suke bin jam'in sallah a kan kekuna a kasuwa, haka unguwar da babu suna sallah, su kuma suna kan kekunsu da suna kan sama suna sallah, su kuma liman da mamu suna ƙasa.
Eh, to ai shine aka ce in dai limamu yana sama, shi ba yi maganar sa ba. Amma abin da yake akwai, ai mun karanta abin nan salatul mar'i khalfal imam. To kaga wannan zai zama sun yi sallah ba a cikin sahu ba ke.
Cikakken sallah kuma ta jami'i shine ka je ka jona sahunka. Wa yajuzu an yaqifa al-ma'mum fi rahbati al-masjid aw kana bainahuma ha'il, fa in zada alaiha, idan ya karu akan kamu 300, aw kana bainahuma ha'ilun min bina'in aw jidarin lam yajuz, ko kuma ya zama akwai abin da ya kare shi ya shiga tsakaninsu na gini ko kuma wani bango, hakan bai halatta ba. Wa yajuzu an yaqifa al-ma'mum fi rahbatil masjid, ya halatta kuma mamu ya tsaya a cikin farfajiyar masallaci, aw fi mawatin bi janbihi, ko kuma wani guri da yake gefen wani dan fili da yake jikin masallacin a gefe. Wa yusalli bi salati al-imam, ya bi liman sallah fil masjid, a masallaci. Wa in lam yattasil bihi saf ala 300 zira, ko da sahu bai hada da sau ba tsawon wannan lissafin da aka faɗa. Wa in waqafa fi darin mamlukatin yushtaratu ishtirat ittisal saf min al-masjid bil masjid, shine abin da aka faɗa, cewa idan kuma ya zama wato ainihin ya kai sahun yana gidansa ne, to sharadi shine sai zama in yana gidan nasa ma ko yana kantinsa ko yana ina ne wajen zaman sai zama sahu ya kai, shikenan sai zama wato ainihin ya bi wannan sallah ɗin. Da sauran lokaci. To kuma babin yana da yawa, sai mu tsaya. To wannan dai babi ne mai babu man huwa aula bil imamati, ko babin da yake magana akan cewa waye ya fi dacewa ya limanci. To haka nasoshin shari'a suke, haka nasoshin shari'a suke. Kana cikin abu sai ka ga an kawo maka wani nasi wanda kamar kai ake magana da shi. Haka Qur'ani da to wanda ya saukar da su ai ya san jiya, ya san yau, ya san gobe da duniya har ta tashi. Shi yasa wani lokaci in kana karanta Alqur'ani ko hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi in ka zo ta kan aya sai ka sunfi da kai, sau za ka ji kamar kai ake magana. Ba an ce wani ya ja abokinsa ya ce lalle lalle ya zo su je wajen tafsiri ba? Da ƙyar ya ribace suka tafi wajen tafsiri, aka je aka yi karatu, aka yi tafsirin Alkur'ani, aka dawo. Washe gari sai ya zo ya ce masa, "To yau za mu koma wajen tafsirin." Ya ce, "Wallahi ba zan koma ba." Ya ce, "Ya ba za ka koma ba?" Ya ce, "Wallahi ba zan koma ba." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Wallahi jiya mai tafsirin nan sunana ne kawai bai kira ba." اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.